أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine sabon babi ko mu ce fasali ko wani take da ya kulla a cikin ahkamu ɗaharati wan najasa, wato hukunce-hukuncen ɗahara da najasa. Bayan mun kammala magana akan matsalolin da suka shafi taqlidi da kuma ijtihadi da kuma wasu 'yan matsaloli da suka shafi wilayatul faqih. To kamar al'ada a littattafan fiqh, musamman da tsofaffin littattafan fiqh, suna fara magana ne dama akan kitabu tahara a ɓangare na ibadat. Sai ke cewa ahkamu taharati wan najasa, hukunce-hukuncen tsarki da kuma najasa. Wato kamar yadda muka sani cewa ita ɗahara, abin da yasa ya fara gabatar da ita, ita ɗahara sharaɗi ne na sallah. Wato sharaɗin daga cikin sharuɗa na sallah akwai tsarki, ɗahara, wanda ɗahara sawa'un tsarki na ruwa ko kuma tsarki da abin da yake ba ruwa ba kamar taimama da sauransu, wanda duk hukunce-hukuncen su za su zo suna ƙarƙashin babin ɗahara. To ita sallah mashruɗa ce bi ɗahara, wato abai sharɗantawa ce da tsarki. Ba ita sallah ba ta inganta sai da tsarki, kamar yadda yake a wasu ruwayoyin cewa la salata illa bi ɗahur. To sai zamanto cewa aka fara gabatar da ita babin at-taharatu wan najasat. At-tahara saboda ita sallah sharaɗi ne na wato ɗahara sharaɗi ne na sallah, wato sai da ɗahara sallah take yiwa. Ita kuma as-salatu amududdin, ita sallah ita ce ginshiƙin addini gabaki ɗaya. To sai zamanto ce an fara gabatar da ɗahara, in mutum ya zamanto ya san hukunce-hukuncen tsarki, sai kuma a shiga babin sallah. To amma sai ce ɗaharatu wan najasa, ahkamu ɗahara, hukunce-hukuncen tsarki da kuma mai an najasa da kuma najasa. Wato kamar yadda in an ce ɗahara to dole akwai kishiyar ɗahara. Menene ɗahara? Shine najasa. Tsarki menene kishiyar tsarki? Najasa. To sai ya fara shi sa ya kulla wannan ba fasali yake cewa ahkamu ɗaharati wan najasa, hukunce-hukuncen tsarki da najasa. Sai wata yar dajiya ya shimfiɗa yake cewa ihtammal islamu ahammiyatan kubra bi ɗaharati wa nadhafatil badan. Yake cewa ihtammal islamu, addinin musulunci ya ba da muhimmanci, ahammiyatan kubra, babban muhimmanci, bi ɗahara da kuma akan tsarki, wa nadhafatil badan, da kuma tsarki wanda yake na jiki, sawa'un tsarki ne na ma'ana da kuma tsarki na jiki. Shi addinin musulunci gaba ɗaya ya zo ne da shiriya da kuma ainihin tsarkakewa, a sawa'un tsarkakewa ta zahiri, tsarki na jiki da gurin da mutum zai rayu da komai. Addinin musulunci ya zo ya tsarkake, sannan ya zo ya tsarkake zuciyar mutum, ya tsarkake harshensa, ya tsarkake nafsinsa, ya tsarkake ransa da komai. To addinin musulunci ya ba da muhimmanci wajen wannan tsarki na ma'ana da kuma tsarki wanda yake na zahiri maddi. Sai ke cewa wal makanu alladhi ya'ishu fihi al-insan, da kuma gurin ma da yake mutum yake rayuwa, sawa'un wato mutum akan kansa, tsarkin kan kansa, jikinsa, da kuma tsarki na ma'ana, da kuma tsarki ma na da yake kewaye da shi, gurin da yake kewaye da. Addinin musulunci bai bar wannan ba. Addinin musulunci hatta da za a shiga ban ɗaki sai da ya koyar, bai bari ba. Fa aujaba alaihi ijtinaba akli wa shirbin najasati wal khaba'ith. Sai addinin musulunci aujaba, ya wajabta, ijtinaba alaihi, ya wajabtawa wato ainihin mutum a ijtinaba akil, wato nisantar ci, wa shurb, da sha, an najasat, na najasoshi, wal khaba'ith, da kuma ainihin wato munanan abubuwa. Da addinin musulunci ya hana, ya ce karkace jini, karkai kaza, karkai kaza, kamar yadda duk za mu zo mu faɗa abubuwan da aka haramta ci na daga cikin najasoshi. Kama aujaba, kamar yadda addinin musulunci ya wajabta alai ga akan mutum ɗaharata badanihi, wato tsarkin jikinsa. Walaisa da Yake cewa walubsi tahiri min thiyabihi hala sala. Kuma musulunci ya ce dole ya zamanto cewa, wato ya zamanto mutum in zai sallah ya zama tufafinsa mai tsarki ne, jikinsa mai tsarki ne. Wato daga cikin shar'an sallah akwai tsarki wato na jiki, akwai kuma tsarki ɗaharatul badan kamar yadda zai zo a nan gaba, akwai kuma ɗaharatul afiyab da kuma tsarkin jiki. To ya za ka san tsarki? Me ake nufi da tsarki? Me ake nufi da tsarkin jiki? Menene yake najasta jiki? Menene yake ainihin najasta tufafi har sa bata mutum sallah? To dole mutum ya san wannan. Sai yake cewa kamar alwasilat alfadla, yake cewa alwasilatul fudla li ibadatil insani li khaliqil kaun. Yake cewa wadda hala sala, a halin sallah, me yasa yake cewa wannan kamar jumla ce itiradi, yake cewa alwasilatul fudla, ita sallah wato ita ce babban tsani li ibadatil insani, wato wata wasiɗa ce da babba mafi girma da mutum yake bauta, yake yin bauta li khaliqil kauni, ga mahaliccin samuwa baki ɗaya. Wato ita wannan sallah ita ce abu mafi girma da mutum yake kusanta Allah subhanahu wata'ala a ciki, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyin, as-salatu mi'rajul mu'min, wato sallah ita ce mi'raji na mumini da yake hauhawa ya sadu da Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda yake mi'raji, manzo Allah mu ji an ce manzo Allah ya mi'raji, manzo Allah ya mi'raji. To ai Isra'i da mi'raji, to mi'raji da ya gana manzo Allah ya gana Allah, to shi kuma mumini lokacin mi'rajinsa shine lokacin sallah, a lokacin yake ganawa da Allah subhanahu wata'ala. Shi sa wata ruwa mafi kusan halin da mutum zai kasance mafi kusa da Allah subhanahu wata'ala shine a halin sujjada. To sai yake cewa ita wannan sallar da ya zamanto ita ce mafi tsani mafi girma mafi ɗaukaka da mutum zai kusanci ubangijinsa, dole ya zamanto cewa mutum a hankalce ma dole ya zamanto cewa yana da tsarki na zahiri da kuma tsarki na baɗini da kuma tsarki na jiki da tsarki na tufafi. Ko mutum zai je ga shugaban ƙasa ne yanzu, ai ba zai sa tufafi wanda yake mai najasa ba, ba zai sa tufafi wanda yake ko mara kyau ba, ko wanda za a kalle shi gashi nan dai. Dole ya kora a daka in mutum zai je ya zamanto ya gana da wani babba, ko da ma ba shugaban ƙasa ko wani babba ko wani masoyinsa ko abin da ya kama da haka, ko guri na fitar kunya kamar yadda ake faɗa a Hausa. To dole ya zamanto ya sa kaya masu kyau ya gyara jikinsa. To ina ga wanda zai gana da khaliqul kaun kuma gaba ɗaya, Allah subhanahu wata'ala, to wace irin tsafta ake buƙata a jikinsa da tufafinsa? To kamar haka ne. To sai kuma yake cewa wa nawiha, da ma wani sallah, ba iya sallah ba ce kawai aka sharɗanta ɗahara. Mimma shturida fihi ɗaharatu, na daga abubuwan da aka sharɗanta ɗahara a ciki, ba iya sallah ba ce kawai a cikin ibadoji aka sharɗanta ɗahara. Kamar me? Sai ke cewa ka ɗawafi masalan, kamar ɗawafi dole ya zamanto cewa a ainihin ɗawafi dole ya zamanto cewa sharaɗin ɗawafi, shi ma ɗawafi na wajibi dole ya zamanto cewa a ainihin akwai ɗahara tare da mutum, tsarki. Wa ala hadha asas yake cewa to ai akan wannan tushen ne, ai akan haka ne ya zamanto fa inna ma'rifatal ashiya'i an-najisa, to sanin abubuwa waɗanda suke masu najasa, wa tariqatil lati tutahhiru biha al-mutanajjisat daruriyya. Yake cewa fa ala hadha al-asas, yake cewa akan haka ne zamanto cewa fa inna ma'rifatal ashiya'i annajisa, sanin abubuwa waɗanda suke masu najasa, wa ɗariƙatul lati tudahhiru biha mutanajjisat daruriya, suka zamanto cewa dole ne daruriya, wato wajibi ne mutum ya san wato abubuwan da suke masu najasa, ya san kuma hanyar da zai tsarkake abubuwan nan da suke da najasa, har ya zamanto ya shiga ya bugauta Allah subhanahu wataala, ibadunsa sun zamanto ingantattu ne. Wanda daga cikin matsaloli ibtila'iyye, wato wanda suke mutum yake ake jarraba mutane da su da yawa, matsalar ɗahara. Mutum ma zai ta bauta Allah bai san cewa yana ta sallah yana ta abubuwa, amma bai san cewa duk ibadarsa bata inganta ba. Saboda menene? Saboda wannan ya bai san ɗahara ba, bai san abubuwa masu tsarki ba, bai san ainihin abubuwan da suke bata masa sallah ba na daga ɓangaren ɗahara, bai san abubuwan da suke najasa ne ba, amma sun taɓa jikinsa ko tufafinsa ya yi sallah da su.
Bai tsaya ya koya ba. Shi sa a can ba a babin taqlidi muka ce, a kamar yadda aka kawo a matsala, aka ce cewa dole ya zamanto mutum ya koyi matsaloli waɗanda suke na ibtila'i ne, yana wato jarabtuwa da su a koda yaushe, yana rayuwa da su. Daga cikin wannan matsalolin akwai wannan matsala ɗahara da najasa, in ba ka ibada sa ta zama ɓatacciya. To sai yake cewa menene akan haka ne zamanto dole akan wannan asasi ne zamanto cewa wajibi ne mutum ya san abubuwan da suke najasa da kuma ya san tsarki, ya san najasa. To sai zo zai fara da kashi na farko, an najasat, wato abubuwan da suke najasa ne. Zai ma gaya ma menene najasa. An najasat jam'i ne na najasa, wato an najisa. Yake cewa al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko, al-ashiya'un najisatu hiya, abubuwan da su najasa ne su ita ce. Zai ka abubuwa guda 10 wanda waɗannan abubuwan su ne najasa. Sai ke cewa awwalan, abu na farko, albaulu, fitsari najasa ne. Kowane irin fitsari ne najasa. Mun san akwai fitsarin dabba, akwai fitsarin tsuntsaye, akwai fitsarin mutum, akwai fitsari, to kowane fitsari ne najasa. Sai ke cewa a'a, albaulu, wani fitsari, min alhayawani, na daga dabba, kowace dabba, a'a, bin nafsi sa'ilati, wato dole zaman to dabba wato ma'abociyar annafsi sa'ila. Menene annafsi sa'ila? Wato ma'abociyar, wato lokacin da aka yanka ta ya zama jininta yana fita da ƙarfi ne. Ghairu ma'kulin laham, kuma wannan dabba ta zama ba a cin lamanta. Amma ya zama ma'kulin laham, a'a, ghairu ma'kulin laham, dabbar da ba a cin namanta, kamar kare misali, ba a cin naman kare. Amma rago fa a'a, ba shi ake magana ba, shi rago ana cin namansa. Walau bil aridi, ba iya cin nama a asali wanda ya zama haramun ne cin namansa a asali. Akwai dabba da ya zama cewa cin namanta a asali haramun ne cin namanta, shi ake cewa al-muharram bil asl, kamar kare misali, a asali cin naman kare haramun ne. Akwai kuma dabba walau bil arid, ko da ku da bujuro, abin da ya bujurowa, akwai abin da yake bujurowa dabba ya zama to ya haramta a ci namanta. Kamar me? Sai yake cewa kal hayawanin ladhi taghadha ala azratil insan, kamar dabba wadda ake cewa al hayawanul jallal, wato kamar dabba wadda ya zamanto taghadha, ta ci azratil insan, ta saba da cin wato najasa ta mutum. Akwai dabbobin da suke cin najasa, su ta cin najasa ya zama abincin su ne, su ta cin misali wato ghayati, su ta ci, sai ya zamanto ana kiransa al-hayawanul jallal. To koya ita ma a wannan lokacin da ta ci, to ita ma a wannan lokacin fitsarinta in dai ghairu ma'kulatil laham ne, to zai zamanto cewa haram, fitsarinta najasa ne. Haka shi ma in dabba ce asali haramun ne cin naman sai ita ma zai zamanto fitsarinta najasa ne. Kenan za mu iya cewa mu kasa abin haka biyu, mu ce dabba ko dai zamanto cewa ana cin namanta ko kuma ba a cin namanta. Wajen ake cin namanta kamar rago, wadda ba a cin namanta kamar kare. To wacce ba ake cin namanta kamar rago, ba fitsarinta muke magana ba, ba shi muke magana ba. A'a, muna magana a dabbar da ya zamanto cewa na farko gairu ma'akula, ba a cin namanta kamar kare, sannan kuma tana zin nafsi sa'ila, wato tana da jini wanda yake buga feshi da ƙarfi in an yanka ta. Wato za mu ga akwai dabbobin da in an yanka su za mu ga cewa jininsu yana fita da ƙarfi, yana kwararowa da ƙarfi, shine annafsu sa'ila. Akwai kuma dabbar da jininta baya kwarara da ƙarfi, kamar kifi misali, jininsa baya kwarara, to shi ma ba shi muke magana ba. A muna magana na farko ya zama dabba ba a cin namanta, sannan kuma ya zama jininta yana kwarara da ƙarfi in an yanka ta, to ita ake fitsarin wannan dabba najasa ne. Sai yake cewa thaniyan, abu na biyu wanda yake najasa. Najasa ta farko mun ji fitsari. Wani fitsari na dabba? Wace dabba? Wajen jininta yake kwarara da ƙarfi. Kowace dabba da jininta yake kwarara da ƙarfi, rago ma jininsa yana kwarara da ƙarfi. A sai yake cewa ghairu ma'kulil lahm, wadda ba a cin naman ta, sawa'un ba a cin naman ta asali kamar kare misali, ko kuma ainihin wani abu ne ya bujuro ya haramta cin naman ta, kamar dabbar ta ci najasa ta ɗan adam, kashi misali. Sai yake cewa athani, abu na biyu, al-gha'itu wal khur'u min al-hayawan dhi an-nafs as-sa'ilati ghayr ma'kul al-lahmi walau bil 'arif. Yake cewa na biyu wato kashi Ghayati, da abin da yake fita daga cikin dabba, wato na daga najasa, shi ma dai kashi misali, min alhayawani, na daga dabba, bin nafsi sa'ilati, ita ma kashin ya zama cewa na dabba, wace dabba? Kowace dabba, bin nafsi sa'ila, wadda jininta yake fita da ƙarfi, ghairu ma'kulil lahami, kuma ya zama ita ma ba a cin naman ta, kamar dai fitsari yadda muka yi bayani, walau bil arif, ko da kuwa da abin da ya bujiro mata ne. Da haka fitsari da kashi na dabbobi masu jininsa yake, wadda jininsa yake kwarara, din najasa ne, kuma su zama ba a cin namansu. Da haka sharaɗi uku: na farko ya zama fitsarin na dabba ne, fitsarin na dabba ne. Sannan na biyu ya zama to cewa a ainihin ba a cin namansu. Sannan na uku ya zama to cewa jininsa yana bugawa, wato yana ainihin fita da ƙarfi, yana kwarara in an yanka ta. Falifan, na uku, almani min alhayawani bin nafsi sa'ila, mani na daga hayawan, wato dabba. Wace dabba yake cewa menene? Wadda bin nafsi sa'ila, ita ma in an yanka ta jininta yana fita, wato da ƙarfi, yana kwarara, ita ma wannan mani nata najasa ne. Amma kamar kifi fa a'a. Almita, wato na uku, almitatu min alhayawani bin nafsi sa'ila, wato ainihin, wato ko na huɗu kai, rabi'an, na huɗu, wato abin da najasa ta huɗu, a rabi'a, najasa ta huɗu shine wato ainihin mushe, min alhayawani bin nafsi sa'ila, wato mushe na ita ma dabban nan da ta zamanto cewa in an yanka ta jininta yana kwarara da ƙarfi. Zai zo gaba ya mana bayanin me ake nufi da mushe. Alkhamisa, wato najasa ta biyar, addamu min alhayawan fi nafsi sa'ila, wato jini shi ma na dabba wadda take ma in an yanka ta jininta yana fita da ƙarfi. Sadisan, abu na shida, alkalbu wal khinziru albariyan, wato da kare da kuma alade, waɗanda kare da alade su ma najasa ne. Wani kare da alade? Sai kai wato ya ce kare da alade wanda suke albariyan, wanda suke na kan ƙasa, na kan wato tsandauri da muke gani. Kare da alade, ba karen ruwa ba, sannan kuma ba aladen ruwa ba, kare wannan da muka sani na gida, daga ainihin alade wannan da ake gani. To su ma menene su? Ainihin najasa, kamar yadda ake kiran shi kare ainihin najasa ne, alade ma haka ainihin najasa. Kare da gashinsa da wannan ainihin najasa ne shi gaba ɗaya kare, ainihin najasa. Sai yake cewa asabi'a, najasa ainihin ta bakwai, alhamru, giya, wa kullu muskirin ma'in bil asalati ala al ahwat. Alhamru, giya, haramun ce ita ma, najasa ce giya. Ita giya haramun ce, sannan kuma najasa ce. Wa kullu muskirin, da dukkanin wani abu da yake sanya maye, najasa ne. Bil asa ma, amma shi da abin da yake sanya maye najasa ne a wani hali? Na farko ya zama tun ma'i, wato ya zama mai ruwa ruwa ne, wato ya zama liquid ne, bil asala, a asalinsa, alal ahbat, a bisa ihtiyadi wanda yake a bisa ihtiyadi wujubi. Wato giya haramun ce, afwan, giya najasa ce, sannan kuma ba ma giya ba, da dukkanin wani abu da yake sa maye wanda ya zama asalinsa abu ne mai ruwa ruwa, shi ma a bisa ihtiyadi wajibi zai zamanto cewa najasa ne. Athamina, najasa ta takwas, abin da yake najasa ne, alfuqa, wanda ya ci ƙara bayani yake cewa albiya, yake cewa alfuqa, shi ma fuqa haramun ne. Menene fuqa? Aka ce shi fuqa wato ainihin wani abin sha ne da ake ainihin yinsa daga sha'ir, sha'ir wanda za ka iya cewa kamar burkutu misali. To shi ma haramun ne, kamar burkutu yake, haramun ne alfuqa. Ma abin sha ne da ake yin sa ainihin daga sha'ir, shi ma yana bugawa, haramun ne, ainihin najasa ne, afwan. At-tasi'a, wato abu na tara, alkafiru, wato kafiri, min ghairi ahlil kitabi, kafiri ba wani kafiri wanda ba daga ahlil kitabi yake ba.
Kafiri amma wanda ba ahlul kitab ba, su ahlul kitab misali kamar Yahudu da Nasara waɗanda suke da littafi, misali waɗanda suke da Taura da Zabura, to najasa ne. Kafirin da ya zama to ba ahlul kitab najasa ne. Sannan yake cewa al'ashira, najasa ta 10, riqul iblil jallala, wato ainihin gumi na ainihin jini, ainihin wato raƙumai wanda suke cin najasa. Kamar yadda muka faɗa a baya, akwai dabba da suke cin najasa, to shi ma wannan najasa ne. Waɗannan abubuwan 10 da ya lissafa su ne najasa, wanda zai bi ɗaya bayan ɗaya su kuma ya yi bayanin su, zai yi bayanin kowanne da aka ambata cikin guda 10 nan. Sannan in ya gama bayani sai bayanin kuma abubuwan da suka zamanto cewa sun najastu, ya ake tsarkake su. To sai fara da albaulu wal gha'id, wato bawali da kuma gha'id. Yake cewa ainihin almas'alatu thaniya, mas'ala ta biyu, baulu wa gha'id al-insani najisani. A baya kan mutum ce ya ba mu ji an yi magana fitsari da ainihin kashin mutum ba, bawali da gha'id na mutum. Yake cewa to waɗannan abubuwan guda biyu dukan su najasa ne. Wa kadhalika bawlu wa khur'il hayawan fi nafs as-sa'ilati, hakanan ainihin bawali da kuma ainihin kashi ko kuma abin da yake fita na najasa daga cikin wato ainihin dabba wacce take jininta yana fita da ƙarfi. Idza kana aklu lahmi haram, idan ya zamanto cewa cin naman sa haramun ne, haramun ne cin naman su, walau bil arid, ko da kuwa da wani abu da ya bujuro, kama wudu'il insani, kamar wata dabba da mutum wato ainihin yayi misali, kamar yadda misali wasu ke lalata da dabba, to wannan dabbar tana zama ainihin cewa bawalinta yana zama najasa ne. Wal haiwanul jallal, kuma kamar dabba take kamar raƙumi da muka bada misali da yake cin wato najasa ta mutum, to shi ma wannan wato da suke cin najasa ta mutum, to inda ya saba da cin wannan, to shi ma na ainihin fitsari da bawalinsa najasa ne. Wannan shi ya gabata bayaninsa. Hakanan mawdu'ul insan, kamar yadda muka ba da misali da mutum dabba da dan adam ya je lalata da dabba, to wannan dabba fitsarinta da nonanta da ainihin kashinta duk zai zamanto najasa ce. Sai ke cewa al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, al-bawl wal gha'itu, bawali da kuma ghayati, min al-hayawanat allati yahillu aklu lahmiha, yahillu aklu luhumiha kal-baqari wal ghanami bahirani. Yake cewa al-bawl wal gha'id, bawali da gha'idi, min al-hayawanat allati yahillu aklu lahmiha ko luhumiha, na daga dabbobin da ya zama cewa yana halatta aklu luhumiha, cin wato ainihin namanta, kalbaqari kamar ainihin shanu, wal ghanami wato ainihin da tumaki, bahirani wato ainihin dukansu masu tsarki ne, ba najasa ba ne. Haka fitsarin rago ko tinkiya ko akuya ko wannan duk dabbar da ake cin namanta, fitsarinta ba najasa ba ne ba. Wakaza baulu wa ghaid al hayawanat allati la nafsa sa'ilatan laha kasamaki wal af'a. Yake cewa to hakanan akwai dabbobi, baulu fitsari wa ga'id da kuma ainihin gayatsi na dabbobi waɗanda su suna dabbobi ne amma ba su cika wancan sharaɗan ba. Saboda menene? La nafsa sa'ilata la, su jinin sun an yanka su baya kwarara. To su wannan duk dabbar da in an yanka ta jinin ta baya kwarara da ƙarfi, yana sheƙo wannan, to ba najasa ba ne. Kamar me? Sai ce ma bari in baka misali, ka samaki, kamar kifi. Kifi dabba ce, amma menene in an yanka ta jininta baya wannan fito tadaffuq.
Wal af'a, da kuma macijiya, duk wannan da irin wannan dabbobin da jinin su baya fita da ƙarfi ya kwarara, to ba najasa ba ne fitsari da kuma gayaɗin su. Sai ke cewa al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu, al-bawlu, haka nan bawali, wal gha'id, da kuma gha'id, min al-hayawanat allati yukrahu akl lahmiha tahirani aidan. Bawali da gha'idi na daga dabbobi, wani irin dabbobi? Irin dabbobin nan yukrahu da ake karhanta cin naman su. Mun faɗa a cikin al-ahkamul khamsa da ya gabata, hukunce hukuncen biyar: akwai makaruhi, akwai mustahabbi, akwai wajibi, akwai kuma ainihin haram, akwai mubah. To akwai dabbobin da su ba haramun ba ne cin su, amma makaruhi ne. Ɗahirani, to su wannan fitsarin su da kashin su duk wato ainihin mai tsarki ne, ba najasa ba ne aidan su ma haka. Ka baulil hisani, kamar fitsarin doki, wal himari, da jaki. Wato da doki da jaki kamar yadda yake ba haramun ba ne cin namansu, amma makaruhi ne cin namansu. Eh, makaruhi ne, ba haramun ba ne. Da yawa suna ɗaukar doki haramun ne cin naman doki ko jaki. A doki da jaki makaruhi ne cin namansu, ba haramun ba ne ba. To sai yake cewa su ma irin wannan fitsarin su ba najasa ba ne ba, haka kashin su. Sai yake cewa almas'alatul khamisa, mas'ala ta biyar, yake cewa al'aqwa, wato abin da yafi ƙarfi, magana mafi ƙarfi, taharatu fadalat duyuri, wato abubuwan da yake fita daga cikin ainihin wato ainihin tsuntsaye, hatta allati yuhramu akluha ko yuhramu aklu luhumiha kal ghurabi. Yake cewa to ɗaharatu waɗannan abubuwan, wato tsarki, abubuwa ne wanda yake ba najasa ba ne, masu tsarki ne. Wato abin da yake magana mafi ƙarfi, al'aqwa, abin da yake magana mafi ƙarfi, ɗaharatu fadalat tuyur, abin da yake fita daga cikin dabbu tsuntsaye ake magana yanzu masu tashi. To duk abin da yake fita daga cikin su na daga kashi muke kiran shi, ko wanda tun da yake fita daga cikin su, kamar tattabara ko kurciya da sauran duk nau'i na tsuntsaye. To duk irin waɗannan tsuntsayen da abin da yake fita daga cikin su, wannan dattin ko kuma kashin da yake fita daga cikin su, abu ne wanda yake mai tsarki, ba najasa ba ne. Hatta allati yuhramu aklu luhumi, ake ta kai har magana fa mafi ƙarfi, har da tsuntsaye su ma kamar yadda muka sani akwai wanda haramun ne cin naman su, akwai wanda ba haramun ba ne cin naman su, kamar ainihin hankaka da irin su shawo, irin wannan tsuntsayen. Yake cewa to har irin su su ma abin da yake fita daga cikin su ko kashin su najasa ne. Wa in kana al-ahwatu al-ijtinab ana, to ko da kwa su ihtiyadi wanda yake wato mustahabbi ne nisantar wannan kashin nasu da abin da yake fita daga cikin su, amma ba najasa ba ne, dan ya taba kayanka ko ya taba ka ba zai zama to cewa ya zama najasa ba. Da haka a takaici a dunkule waɗannan abubuwa 10 da ya faɗa na najasa, yanzu ya fara bayani akan bawali da gayaɗi, cewa ya yi bayanin wani bawali da gayaɗi ne najasa. Mun ce akwai bawali da gayaɗi na dabba, akwai na mutum. Fitsari da kashin mutum wannan najasa ne. To su kuma dabbobi mun kasa, mun ce akwai dabbar da ake cin namanta da waje ba a cin namanta. Dabbar da ake cin namanta ba najasa ba ne fitsari da kashinta, hawa'un jininta yana bugawa ko baya bugawa da ƙarfi. Dabbar da kuma ba a cin namanta kuma jininta yana kwarara an yanka ta, ita najasa ne fitsarinta da kashinta, haka maniyin su, haka jinin su. Sai kuma muka zo muka yi batu akan wato ainihin wato dabbobin da ake cin naman su, su ma muka ce ba najasa ba ne. Sannan muka zo muka yi magana akan wanda dabbobin da su ba a ainihin jinin su baya fita da ƙarfi, kamar ki baya buga kwarara, kamar kifi da maciji. Muka ba da misali muka ce su ba najasa ba ne ma, su ma jin wannan ɗinsu fitsari da bawali da gaya ɗinsu. Sannan kuma su ma muka yi batun tsuntsaye, su ma ba abin da yake fita cikinsu da abin da suke yin kashinsa ba najasa ba ne ba. Sannan muka ce dabbobi su ma wanda makaruhi ne, su ba haramun ba ne. Akwai haramun wanda in mutum ya aikata shi ko ya ci ya aikata sabo, akwai kuma makaruhi wanda shi wato ainihin ba haramun ba ne, to shi ma In mutum ya aikata su, fitsarinsu da kashinsu ba najasa ba ne. Muka da misali da doki da kuma jaki, makaruhi ne cin su, ba haramun ba ne. To amma su ma ba za a ce haram ɗinsu, wannan ɗinsu ainihin najasa ne, a ba najasa ba ne ba. Sai ke cewa almita, wato almaitatu, wato ainihin mushe. Me ake nufi da mushe? Mushe irin yadda mutane da yawa suke ɗauka, wato mushe duk abin da ya mutu ba ya mutu shikenan mushe ne. A'a, yake cewa almas'alatu sadisa, mas'ala ta shida, alhayawanu alladhi lam yuzbahu طبقا للشريعة الإسلامية يسمى ميتا. Shi mushe a cikin aka ce ma mushe me ake nufi? Ba kawai dan dabba ta mutu ya zama mushe, a'a, duk wata dabba, alhaiwan, duk dabban ladhi wacce lam yuzbahu, ba a yanka ta ba, dukkan shari'atul islamiyya, daidai da shari'ar musulunci, yadda shari'a ta tsara yadda ake yanka abu, tafiya kenan kamar yadda ake cewa, to yusamma mita, ita shi ake nufi da mushe. In ka ji mun ce mushe a fiƙi, wannan abin da muke nufi dabbar da ba a yanka ta daidai da shari'ar musulunci ba. Al-mas'alatu sabi'a, mas'ala ta bakwai, yake cewa ainihin alhaiwanatu ala nau'aini, dabbobi nau'i biyu ne. Wannan matsalar mun yi bayanin ta, zai kasa dabbobi wadda jinin ta yake buga ainihin wato kwarara da wadda baya kwarara sharara an yanka ta. Yake cewa dabbobi nau'i biyu ne. Nau'un yashkhabu damuhu inda dhabihi, wato dabbar da in an yanka ta jininta yake kwarara, yake sharara da ƙarfi, ke turowa da ƙarfi. Wannan yake cewa bi ma'ana annahu, yake cewa ma'ana abin da ake nufi da jininta yana kwarara shine idza qutiat awdajahu yakhruju ad-damu minhu bi quwwatin wa dafa. Ita ce dabba dan aka yanke wato audaj, wannan jijiyoyin na wuyanta da makogaro da in an yanka su dabba take mutuwa jini ya ta kwarara, shine audaj. Yake cewa yakhruju dam, waɗannan jijiyoyin guda huɗu an yanka sai yake cewa sai jini ya fita da ƙarfi, minhu, daga wannan abin jijiyar ta tafi kuwa da ƙarfi, wa daf'in, yana turowa. Wa huwa alladhi yusamma bi dhi nafsi sa'ila, shine ake kira da annafsi nafsi sa'ila a fiqhu. Wa nau'un akhar, yake cewa akwai kuma wani nau'i la yashkhibu damuhu 'inda dhabih, shi jinin ta baya kwarara da ƙarfin nan ya ringa sharara yayin yanka, maka ce kamar kifi, kamar maciji misali. Ai annahu idza qudiyat awdajahu, ai idan aka yanka wato qudiyat awdajuhu, kai inda ainihin na mabni lil majhuli ne, sai a ce idza quti'at awdajuhu, in an ka yanka nan jijiyoyin, la yakhruju minhu damu, jini baya fita, bi quwwatin, da ƙarfi, wa daf'in, wato yana turowa. Wa huwa ma laysa lahu nafsu sa'ila, shine aka ce dabbar da bata da nafsu sa'ila, ita wannan wato aka ce su fitsari da kashin su ba najasa ba ne. Din mun yi bayani insha Allah a karatu na gaba za mu tashi mas'ala ta 8. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.